Wata rana manzon Allah yake ce masa Sayyidina Umar, iha ibn al-Khattabi wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. Annabi yake ga masa Sayyidina Umar, ma laqiyaka shaytanu salikan fajjan qat, ba a taɓa samun ka shiga wani babban kwari ba ma matsatse ba. Misali, ana samun babban titi wanda yake yana da faɗi, mutum 10 ma suna iya wucewa. Komai faɗin hanya, in ji Annabi Muhammad, komai faɗin hanya, idan sai na Umar ya hau kai, wallahi Iblis baya hawanta, in ji manzon Allah. Duk fashi yasa manzon Allah ya ce fajjan, ya kira shi alfajju, domin alfajju shine hanya mai faɗi. Idan da Iblis zai ga sai na Umar akan hanyan, manzon Allah ya ce illa salaka fajjan gaira fajjihi, shaidan gaba ɗaya canza hanya zai. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, shi ma ya kawo shi amin Fada'il Umar radiyallahu ta'ala anhu, hadisin 2396. Shine sai al-Imam al-Qarafi ya ce to mu haɗa magana biyu. Fa hurubuhu min Umar, manzon Allah da kansa ya faɗa, Iblis bai haɗa hanya da Sayyidina Umar kwata kwata, ba sa ma haɗa hanya. Wa ilmamuhu bi alaihi salam ka hurubihi min al-azan, ya zama yanda Iblis yake gudun kiran sallah, yanda Iblis yake gudun iqama, haka kuma Iblis yake gudun Sayyiduna Umar. Ba sa haɗa hanya sam, bai yiwuwa. To amma sai kuma ga manzon Allah yake ba mu sahabbai labari, jiya Iblis ya zo gare ni, na yi nemi tsarin yaƙi, na nema yaƙi, na kama shi, na makure, na ɗaure a giya a jikin filin masallaci. A nan sai ka ce wai da Umar da manzon Allah wa ya fi? To da zaran shaidan ya fara ma sai ka koma wannan wasu wasi, kuma shirme ne. Dalilin da ya sa manzon Allah shi bai samu wannan ba, saboda shi ke karantar da mu matakan faɗa da shaidan. Saboda haka shaidan yana iya isowa, dan annabi ya nuna mana in ma shaidan ya zo gare ka ga abin da za ka yi. Shi ko sai na Umar dama Allah bai aiko mana shi ba, don haka in sun haɗu da shaidan make shi zai yi. Kaga da bambanci kenan. Saboda manzon Allah abin misali ne ga mutane, saboda haka shaidan na iya isowa gare shi, amma shaidan ba zai isa ga Sayyidina Umar ba, ba zai isa ga Sayyidina Umar ba. Saboda me? Saboda Sayyidina Umar ba a yake shi ga kowa ba, kuma Allah ya ba shi ƙarfin hali. Don in ka dubi sharhin al-Imam Nawawi da yamma wannan hadisin, yana juz'i na 15, shafin 542, ya ce yahtamilu annahu daraba masalan li bu'di shaytan wa igwa'ihi minhu. Abin da yasa manzon Allah ya ba da wannan misali, saboda ya nuna mana cewa daga cikin sahabbansa babu wanda Allah ya nisantar da shi daga shaidan kamar Sayyidina Umar. Allah ya kara masa yarda. Wa anna Umar fi jami'i umurihi salikun. Duk abin da ka ji an ce Sayyidina Umar ya aikata, to in ka bi salsala, ka bi da kyau, za ka samu tariqus sadadi, yana tafarki na ƙwarai. Sayyidina Umar da shaidan ba su haɗuwa. Khilafa ma ya'muruhu bihi shaitan. Don haka ba a taɓa yin shugaba a duniya wanda tafarkinsa ya dace da na manzon Allah bayan sai na Abubakar sai dai sai na Umar. Don haka yasa mulkinsa ya zama abin misali ga masu mulki tun daga zamaninsa har tashin kiyama. Babu shakka sai na Umar, shi yasa ka ji daga zamaninsa aka fara lakabin Amirul Mu'minin. Annabi ya riga ya ga shirin da Allah ya ɗora sai na Umar a kai. To abin.